Idan mace ta tambaye ka me matsayina a gunka, ah, ni waye ne ni? Me matsayina? Ke sakatare na ne. You understand? Wato abin da nake so ka fahimta da ni shine, shi soyayya ba sai kana da hikima. Sai ka zama kana da, ka iya magana, kana magana sarcastic magana, kana ba da indirect magana. Who am I to you? You are my secretary. You are my Aisha Buhari. Ni me matsayina? Ke sakatare na ne ko kuma ke Aisha Buhari, ke first lady ɗina ne. You understand? Kar ka ba ta direct answer. Direct answer shine ita ce waye ne ke? Ah, ni ina son ki, ai ni ne masu ka fuck up, ka kwaɓa. Because za ta ringa kallon ka. Na sha gaya muku cewa ita mace ba, idan ka fahimci yarensu, duk abin da ta samu da sauƙi ba ta mutunta shi. Da zarar ka fito mata da soyayya from the beginning of relationship cewa kana son ta, kana ƙaunanta, ita kuma ba ta so ka ba saboda ta same ka da sauƙi. Ita mace tana son wanda ya ɗan ba ta zufa, wanda ya ɗan ja aji, wanda ya ja mata aji, wanda ya nuna yana da, ya iya magana, yana da female psychology. Ya iya magana da mace. Maganar shi is indirect, sarcastic magana. To mace tana son irin wannan magana. Waye ne matsayina? Ke sakatare na ne. Za ki ringa min aiki a ofisina. Kana son ta ne fa amma ka fito da hikima wurin magana. You understand? Mata ba sa fito da magana direct. Misali, kina so na? A'a. While tana son ka. Sai ta yi shiru haka. Tana son ka. Body language ɗinta ma ya nuna tana son ka. Kana so na? Eh, a'a. Ba za ta fito maka direct ta baka answer tana son ka ba. You understand? Amma mace za ta iya cewa, za ta ce maka a'a kuma tana nufin eh. You understand? Za ta iya ce maka eh tana nufin a'a. Za ta iya cewa ta yi shiru kuma tana nufin eh. Za ta iya yin shiru tana nufin a'a. Sai kana da ilimin fahimtar ƴa mace ne za ka fahimci me take nufi. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina a ƙasan hotuna.